Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalam da sauran mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna nan a cikin shirin ku mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke kawo muku annabawan Allah da manzannin Allah ɗaya bayan ɗaya. A yau mun fara tattaunawa ne a cikin Annabi Ismail alaihi salatu wa atammu taslim, inda muka kawo siffofinsa wanda Allah maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala yana cewa: wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Cikin siffofin da Allah maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi Ismail akwai cika alkawari, akwai kuma umarnin iyalin shi da yin sallah. Kai daga ƙarshe dai Allah ya yarda da shi. Malam Yusuf, bakon shirin namu, ya fara bayani akan muhimmancin wannan siffa mai kyau, har ka tuno mana ma abin da ba mu ambata ba. Allah maɗaukin sarki ya yaba shi da yin haƙuri, domin ya ce satajiduni insha Allahu minas sabiri, za ka tarar da ni cikin yardar Allah cikin bayin masu haƙuri, kuma ya yi haƙuri. To Allah gafarta malam, ka fara mana bayani akan muhimmancin cika alƙawari a cikin Alƙur'ani da Sunna. To zan so malam ka ɗaura daga inda ka tsaya.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Na'am.
Kamar yadda ya gabata, man Shaibu, wato cika alkawari yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u da halaye na annabawa gaba ɗaya da kuma bayin Allah salihai.
Na'am.
Shi yasa a Ƙur'ani za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi umarni da cika alkawari.
Na'am.
Wani lokacin zai yi bayani akan wato hatsarin rashin cika alkawari.
Na'am.
Wani lokacin zai kaga yana bayanin sifofin 'yan aljanna, sai ya kawo ya ce yana daga cikin sifofinsu shine cika alkawari.
Na'am. Allahu akbar.
Kaɗan daga ciki shine Allah subhanahu wa ta'ala a cikin farkon Suratul Ma'ida.
Na'am.
Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud.
Na'am.
Awfu Aiwa, kun yi akadi, agreement da wani mutum akan yin wani abu, ana alkawarin kenan, to ka cika wannan.
bil uqud. Allahu akbar.
Kowanne iri ne, inda babu sabon Allah a ciki.
Allahu akbar.
Ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud.
Na'am.
A wani waje yake cewa: wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula.
Allahu akbar.
Wa awfu bil ahdi, ku cika alkawari. Wannan umarni ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa bayinsa,
Na'am.
wanda ya san wato za su amsa wannan kiran.
Na'am.
Duk inda ka ga Allah subhanahu ya allazina amanu, daga cewa an sifanta ka cewa kai mumini ne, amma ana akwai fatan cewa za ka amsa wannan kira.
Kwaran gaske.
Shi yasa ya allazina wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula.
Allah.
Ku cika alkawari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ahda, ku sani alkawari, kana mas'ulan, abin tambaya ne ranar gobe alkiyama.
Allah. Allah.
Ka duba ya amfani da al'ahad, wa aufu bil ahad.
Na'am.
Al'ahad din anan zai iya ɗaukan alkawari tsakaninka da mahaliccinka, shine ma na farko.
Allahu akbar.
Allah yana cewa: wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum.
Allahu akbar.
Ku cika alkawari na da kuka ɗaukar min, nima zan cika muku alkawarin da na ɗaukar muku.
Alkawarin. Na'am.
Nan yana cewa wa aufu bil ahdi, kamar yadda na faɗa, zai iya ɗaukan alkawari ne tsakaninka da mahaliccinka, kamar yadda kuma zai iya ɗaukan alkawari tsakaninka da sauran halittu.
Na'am. Na'am.
To kowane irin alkawari ne in dai ka riga ka ɗauka.
To na alƙawari ne tsakanin bawa da mahaliccin shi.
Haka shine ya bauta masa. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin.
Na'am. Allahu akbar.
Ba wani makhluki da bai ɗaukan ma alkawari cewa in ya zo duniya ba zai bauta wa Allah ba, babu shi.
Da ni da kai da shi.
Duk kowa da kowa. Shi yasa fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha, a kansa Allah ya halicce mu.
Allah. Allah. Allahu akbar.
Sai dai lokacin da mutum zai zo duniya ne a yanayin da zai samu kansa.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kuma hadisi da ya tabbata na Abu Huraira, yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra.
Na'am. Allahu akbar.
Fitran kenan ma'ana tauhidi. Na ɗaukar ma alkawari Allah zan wahada ka.
Allahu akbar. Na'am.
Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi.
Mm. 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 Subhanallah.
Iyayensa in Yahudawa ne, to zai tashi ba Yahude ne.
Na'am. Subhanallah.
Shi yasa musulmi ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kan ni'ima ta musulunci, ba ƙaramin ni'ima ba ne.
Alhamdulillah ala islam. Alhamdulillah ala ni'matil islam. Alhamdulillah ala ni'matil islam.
Aw yunassiranihi, in kuma iyayen nasa nasara ne, sai ya tashi Kirista.
Mm. Mm.
Aw yumajjisanihi, in kuma ba maguje ne, masu bauta wa su wuta da sauran, sai ya tashi a haka.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka asali abin da yake faruwa kenan, kowa ya riga ya ɗaukan ma Allah subhanahu wa ta'ala alkawari na kaɗaita shi.
Na'am.
Saboda haka wannan shine alkawarin da yake tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, da mu bauta masa, mu so shi, mu ƙaunace shi, mu ji tsoronsa,
Na'am. Allahu akbar.
mu dogara a kansa.
Allahu akbar.
Kafin wannan duk wa'annan abubuwan mu nemi sanin sa waye ubangijin nan.
Allahu akbar. To shine alƙawarin da ke tsakanin bawa da mahalicci.
Ƙwarai.
Na'am.
Na alkawarin da ke tsakanin mutum da mutum kuma alkawarurruka da yawa kala-kala, wanda ke tsakanin aboki da aboki, tsakanin 'yan kasuwa na alkawari, duka akwai ababai da yawa, ko kuma duka za su iya shiga cikin wannan karkashi.
Na'am. Gaskiya ne. Mm. Mata da miji, ɗa da mahaifi. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hatta la'alla irin za ka ga mutum ya zo ko yana neman wani matsayi a rayuwa ta siyasa ko wani abu, duk za su ji alkawari kar.
Kamar 'yan siyasa. Aiko wannan mala yana daga cikin matsalolin da muke samu a tsakanin al'umma. Kuma ni abin da yake ban mamaki ma a wannan zamani namu, da yawa ɗan siyasa za ga ya zo yana neman takara, sai ka ga yanayin alƙawuran da shi ya san ƙarya yake. Abin da zai baka mamaki wani lokaci al'ummar da yake musu kamfen su ma sun san ƙarya yake. Amma kuma haka za a yi ta ihu, ana ta tafi, ana sai kayi, sai kayi, sai kayi, sai kayi. Shi yasa ake ganin al'ummar su shugabannin wani lokaci ba su da kima a gurin waɗanda suke shugabanci. Su kuma waɗanda ake shugabancin ba a tausaya, shugabannin ba sa tausaya musu. Saboda gaba ɗaya an gina rayuwar ba da gaskiya ba, ba tare da cika alkawari da ake ɗauka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Saboda idan ka duba Allah yana cewa innahu kana sadiqal wa'di, Annabi Ismail.
Eh, shi Annabi Ismail. Na'am.
To a matsayinka na musulmi, Allah bai kawo wannan kisar ba saboda wai kawai kasancewa Ismail mai cika alkawari ne.
Na'am. Ok, so ake kai koyi da shi.
Laqad kana fi qasasihim ibra, ayoyin da kake ta maimaitawa.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Dole ne mu karanta kissoshin annabawan nan, mu san darussan da yake ciki, sannan mu amfana
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
da su.
Ƙwarai kuwa.
Saboda Allah yana cewa inna hazal qur'ana yahdi. Wannan qur'ani da kake gani yahdi,
Allahu akbar. Yana shirewa ne.
yana shiryarwa ne. Duk matsaloli da kake ciki, ta matsalan cika alkawari, yanzu ka riga ka ji cewa cika alkawari daga cikin sifofi na annabawa.
Allahu akbar. Mm.
Har ma banda annabawa, yanzu a cikin alqur'ani akwai ayar da Allah yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
Na'am. Na'am.
Sahabbai ake nufi ana daga cikin mumini Allah ya ce.
Allahu akbar. Na'am.
Shi yasa cika alkawari yana daga cikin sifa na mumini a kullum.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mumin shi almumin, mumin ma'ana wanda ya san mumini ya yarda da Allah, ya yi imani da Allah, ya san kiyama za ta tashi kuma Allah zai tambaye shi.
To, Malam Yusuf, hakika maganan bayanin nan da ka koro na magana cika alkawari gaskiya yana da matuƙar muhimmanci musamman ga al'ummar musulmi a yau. Kaga yana ga cikin abin takaici, za ka yi mamaki a yanzu sai ka ga wanda ba musulmi ba, musamman waɗanda ake ganin Turawa ne ko mutanen China, akan ƙulla alaƙa da su na kasuwanci sai ga sun cika maka alkawari. Wani bai ma je China ba, amma daga inda yake a Najeriya ko Niger ko Ghana zai tura saƙo, a tura kuɗi, a turo takarda, duk cinikin tsakani na intanet da takarda da sauransu, a ce kwantena za ta tashi rana kaza kuma ta iso rana kaza. Amma saɓanin mu a al'ummar musulmi, madadin ya zama waɗannan siffofi mu muka siffanta da shi, tunda mu ne ainihin wanda muka zo da addinin, wato muka gaji wannan addini da wato tsarin shi da hasken shi da daɗin shi, amma sai ya zama abin takaici an samu su kyawawan ɗabi'u ga waɗanda ba musulmi ba. Kaga wannan abin takaici ne. To ban san hasken da zaka ƙara mana akan wannan bayani ba.
Abin da yake faruwa Malam Shu'aibu, dukkanin halaye ko in ce ɗabi'u kyawawa wanda musulunci ya zo da su daga farko har ƙarshe, za ka ga ɗabi'u ne wanda idan mutum ya siffantu da shi ko da su, to duk inda yake za ka ga mutane suna son sa kuma sun amince da shi.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Musulmi ba bambanci wannan tsakanin musulmi da kafiri.
Allahu akbar.
Wato misalin da ka kawo na ƙasashen wato Turawa da sauransu ma.
Na'am.
Idan muka duba yau, ka ɗau misali ka ce kun yi alkawari da su ɓangaren ta fuskan kasuwanci da su Turawan, sai ya zamo ka saɓa ma kai kanka ɗin, ma'ana ba ta ɓangaren su ba, ta ɓangaren ka ka saɓa ma alkawarin, za su ji daɗi?
Na'am. Ba su ji daɗi ba.
To me yasa za su maka abin da in aka maka kai ba za ka ji daɗi?
Allahu akbar.
Asali idan muka lura, na farko Ƙur'anin nan ya sauka ne ga alam gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira.
Allahu akbar.
Alam ne gaba ɗaya.
Da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Duka.
Allahu akbar.
Saboda haka abin da yake faruwa, duk wayannan halaye da ɗabi'u ta iya yiwuwa su abin da yake sa su siffantu da wayannan ɗabi'un saboda maslahar su ne kawai.
Na'am. Na duniya kawai.
Eh mana, yau idan ka saba, idan aka saba maka, kila gobe za ka zo ba. Haka ne ko?
Na'am. Haka ne ƙwarar gaske.
Sai hakan zai iya faruwa, zai zama wato su in suka saba maka alkawari, gobe za ka sake zuwa wajen su.
A ba za ka koma ba.
Su kuma duniya, ya alamuna zahiran min alhayati dunya.
Allahu akbar. Oh, shine sirrin.
Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun.
Allahu akbar. Subhanallah.
Bangaren amana, ɓangaren gaskiya, cika alkawari da sauransu, wa'annan sifofi da muke samu a ƙasashe wasu wanda ba musulmi ba, wanda yake ba mu sha'awa wani lokacin, ba haka ya kamata ba kuma.
Na'am. Allahu akbar.
Wa'annan halaye su suna yi ne ya alamuna zahiran min alhayati dunya.
Mu ko muna yi ne duniya da lahira.
To in kuwa mu shi yasa wa hum anil akhirati hum ghafilun.
Allahu akbar.
Janibi na biyu din kenan. Wa hum anil akhirati hum ghafilun.
Allahu akbar.
Mu mun hada duka biyu, za a iya saboda maslahar ka ne na duniya, kuma a daidai wannan lokacin kana yi ne ta'abbudan lillah.
Allahu akbar.
Saboda ai Allah ya umarce ka kai gaskiya, shi yasa kake gaskiya.
Allahu akbar.
Allah ya umarce ka da ka zama mutum mai cika alkawari, shi yasa kake cika alkawari.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadi.
Allahu akbar.
Wa'annan annabawa su ne wanda Allah ya shiryar, to ku yi koyi da shiryewansu. Sai ya zamo innahu kana sadiqal wa'di.
Allahu akbar.
Yana ɗaya daga ciki, shikenan sai ya zamo kana bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala wurin cika alkawari a harkanka na siyasa, a harkan kasuwanci, a dukkanin harkoki da kake yi, kana yi ma Allah biyayya, sannan kuma baka rasa amfano na duniya ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kuma malam, wannan bayanin da ka fara yi, wato waƙi yana tabbatar da haka. Idan ka kalli ko da a kasuwanci ne ko kuma harkar sana'a, musamman an fi samun saba alƙawari wajen sana'a, kila 'yan uwan teloli ko kuma kafintoci ko kuma 'yan uwa dai masu sana'ar hannu. Duk mutumin da ya zama yana saba alƙawari, kullum mutane guje mishi suke.
Shi ne abin da yake faruwa
Amma wanda ya zama yana cika alƙawari, za ga aiki baya yanke mai, kullum yana ƙarin samun kwastoma da makamantan irin waɗannan abubuwan.
sosai ma Shaibu. Shi yasa wato ƙarin bayani akan abin da ya gabata na cewa wato alkawari, cika alkawari sifa ne daga cikin sifofin annabawa, sifa ne daga cikin sifofin bayin Allah salihai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Ahzab yana cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Daga cikin muminai akwai mazaje, rijal Allah ya kira ya ambate su rijal.
Allahu akbar.
Yawanci akan amfani da wannan kalima ba zukur ba, ma'ana kalima ta rijal a makami ne na yabo da waye.
Ko da mace ce.
Rijal, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqamis salat. Saboda haka a nan ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
Allahu akbar.
Akwai daga cikin sahabbai ake magana radiyallahu anhum wa ardahum, akwai mazaje, ma'ana gwaraze, me ake cewa gwarzo, yawwa, gwaraza, gwaraza.
Na'am. Allahu akbar. Haka ne. Gwaraza, jam'in gwarzo.
Rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, sun cika alkawarin da suka ɗaukan ma ubangijinsu.
Allahu akbar.
Na me? Na taimakawa addinin musulunci da tsayuwa tare da manzo sallallahu alaihi wasallama ta kowanne irin hali.
Allahu akbar.
Allah ya ce fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
Allahu akbar. Tabdila. Allahu akbar.
Fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya ci gaba da kiyaye wannan alkawarin har mutuwa ta same shi.
Allahu akbar.
Ana ya cika bakance da ya ɗaukan ma.
Wani alkawari da ya ɗaukan ma Allah cewa zai jihadi da arzikin da Allah ya bashi da ƙarfinsa da komai, duk abin da ya mallaka.
Allah. Da ƙarfin jikin shi. Allah. Har sai da ya mutu akan haka.
Faminhum man qada nahbahu, yani har ya mutu.
Allahu akbar.
Wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai wanda suke jiran lokacin da za su cika wannan alkawari.
Allahu akbar.
Amma Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, suna nan akan alkawarin, ba su canja wannan ra'ayi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To Allah yake cewa li yajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim wa yu'adhib al-munafiqina in sha'a wa yatubu alaihim inna Allaha kana ghafurar rahim.
Allahu akbar.
Allah ya sifanta su da wata kuma sifa na musamman, as-sadiqin,
Allahu akbar.
as-sadiqin.
Allahu akbar.
Saboda haka wato za mu lura, in muka lura za mu ga daga cikin sifofin har yanzu wanda Allah ya sifanta 'yan aljanna ma wato da shi shine cika alkawari.
Allahu akbar.
Allah yana cewa qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Sai ce walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un.
Allahu akbar.
Masu kiyaye amana, amana da ke tsakaninsu da Ubangiji da ma amana da ke tsakaninsu da sauran halittu.
Ra'una.
Wa ahdihim, da alkawari, ra'un, suna masu kiyayewa.
Allahu akbar.
A ƙarshen aya Allah ta ulaika humul warisun alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka samu a cikin su.
Sifan su ne sifan yan aljanna ne. Amin ya rabbal alamin.
Cika alƙawari da kula da amana da sauransu.
Kwarai, shi yasa yawanci ma Sha'ibu na ce ma yawanci sifa ne na mumini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da can in ka lura ya ce minal mu'minina rijal, anan kuma ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Anan yana daga cikin sifofin qad aflaha almu'minun ne. A ƙarƙashin almu'minun din ne duka sifofin yayi ta kawa, har yana daga cikin sifofin imani ya zama mutum mai cika alkawari, wanda a ƙarshe zai kai shiga me shiga aljanna, aljannan ma ta me alfirdausil a'la.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Firdausi. Allahu akbar.
Allah ya samu dace. Har yanzu a cikin suratu Ibrahim, suratul Ra'd afwan, Allah yana cewa afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq wa kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab allazina yufuna bi ahdi Allahi wala yanquduna al-mithaq.
Amin ma. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Wala yanquduna al-mithaq. Allahu akbar.
Masu cika alkawarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba sa warware alkawari.
Menene ma'anar waɗannan ayoyi?
Afaman ya'lamu, Allah yana wato muqarana ne tsakanin mumini da kafiri.
Na'am.
Afaman ya'lamu, shin za su zamo ɗaya da mutumin da ya san annama unzila ilayka min rabbikal haqq, abinda aka saukar maka na daga shiriya na wahayi gaskiya ne daga Ubangiji, kaman huwa a'ma, zai daidai da mutumin da yake kamar makaho wanda ma'ana idonsa a rufe ya kasa gane gaskiya, baya gani ma gaskiya, idonsa dai a makance.
Na.
Allah ya ce inna ma yatazakkaru ulul albab, ba fa kowa ba ne yake wa'azantuwa illa ulul albab, masu hankali,
Allahu. Gaskiya ne.
masu hankali.
Na'am.
Al albab. Allah ya ce allazina yufuna bi ahdillah.
Allahu akbar.
Sifa na farko da ya kawo shine ce allazina yufuna bi ahdillah, masu cika alkawarin da suka ɗauka ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Wala yanquduna al-misaq, ba sa warware alkawari.
Allahu Allah.
A ƙarshe su ma zaka gani me jannatu adn yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar.
Allahu Allah. Allahu akbar.
Fa ni'ma uqbad dar.
Allahu akbar.
Wayannan su ne sifofin yan aljanna.
Allahu akbar.
Sifa kusan 10 ya kawo a cikin mafi muhimmanci wanda ya fara gabatarwa shine cika alkawari.
Cika alƙawari.
Saboda haka man shayabu, idan muka duba akwai wato jan hankali a Ƙur'ani
Allahu akbar. Sosai aka muhimmancin cika.
ta nawwa'a abin. Misali an kawo ta ɓangaren kisar annabawa, an kawo ɓangaren sahabbai, an kawo sifofi ne ma na aljanna, amma kullum sai akan haɗa shi da imani a kowane lokaci.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Allahu
A taƙaice mutumin da bai da alkawari, baya cika alkawari, yana da matsala a harkan imaninsa, ya kamata ya ƙara muraja'an kansa.
Allahu akbar.
A daidai wannan gaban akwai wani kissa da na taɓa karantawa haka ya jima akan abin nan Sayyidina Umar bin Khattab, lokacin shine khalifa.
Na'am. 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 Na'am.
Yana zaune wata rana sai ga wasu mutane guda biyu sun danko wani bawan Allah suna jansa.
Na'am. To.
Suka zo majalisin, ma'ana Sayyidina Umar.
Fada Sayyidina Umar.
Fadarsa, yawa, fadar Sayyidina Umar.
Na'am.
Suna zuwa sai Sayyidina Umar yake cewa me yayi ne haka? kuke Riƙe, kuka cincibo shi, kuke riƙe da shi?
Kuka cincimo shi.
Sai suka ce ai ya kashe mahaifinmu ne.
To.
Mahaifinku? Eh. Sai Sayyidina Umar ya tambaye ce kai ka kashe mahaifinsu? Ce eh, ni na kashe, ya amiral mu'minin, na kashe mahaifinsu.
Na'am. Subhanallah.
Sayyidina Umar ya ce to me yayi ka kashe shi? Sai abin da yake faruwa, mahaifin nasu na sha jakunansa.
Na'am.
Na jakunansa ba so ɗaya ba so biyu ba, ya daina kora dabbobinsa, ma'ana raƙumansa a iyakan gona gona gona.
Makiyayi ne.
Yawwa, sai ya kora su zo su mun ta'adi. Na ja kunnensa bai ji ba, shi yasa ni ɗau wannan mataki.
Na'am.
Sai lamar ce shikenan, qisas.
To.
Eh, annan nafsa bin nafsi.
Ya kashe shi ma kashe shi.
Wannan shine adalci ai.
Subhanallah.
Shine adalci, annan nafsa bin nafsi. Shine bayan wannan sai Sayyidina Umar sai ce shikenan qisas. Sai ya ce to ina neman alfarma. Ya amiral Shi mutumin da ya kisan.
Shi wa kenan? Na'am. Wanda aka kamo.
Shi ina ƙwarai kuwa, ya ce ina neman alfarma, in za a yi min alfarma, ina da mata, ina da 'ya'ya, kuma ba su da wani mai kula da su in ba ni ba.
Gaskiya ne. Subhanallah.
A ɗan ban lokaci na je na yi ban kwana da su.
La ilaha illallah.
Saboda na san kisas ne, khalas.
La hawla wala quwwata illa billah.
To shikenan, ka ɗau alkawari za ka dawo akan lokaci? Na ɗau alkawari. To yanzu kuma mataki na biyu shine a samu mutumin da zai belin ɗinsa, saboda zai yi a bar shi haka, ba a san kabilarsa ba, ba a san inda ya fito ba, ba a san sunansa ba, ba a san.
Kawai an kamo shi ya yi laifi, ya yi kisa, kuma ya nemi alfarma.
An kamo shi ne ya yi laifi, eh, dole Ya nemi alfarma. Shine aka nemi wanda zai belin ɗinsa.
Babban magana.
A cikin sahabbai, Abu Dhar al-Ghifari ya ce ni zan yi belin ɗinsa, ba komai, ya tafi.
Ya tafi.
Ya je ya ga iyalan nasa, mutum tunda alfarma ya nema, ya je ya ga iya. Sayyidina Umar ya ce to kai yanzu za ka yi belin ɗinsa, ka san abin da zai biyo? Ce ƙwarai na san abin da zai biyo baya, ba wani abu. Ya tafi. Ba ya Abin da zai biyo baya, abu na farko shine ai wato dole shi sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, tunda shine ya belin ɗinsa, wancan ya riga ya tafi, ba in har bai dawo ba, waye zai maye gurbinsa?
To me zai biyo baya? Na. Shi Sayyidina Abu Dhar.
Dole a Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari dole zai shiga cikin matsala.
Ƙarshen tahaddin ya dawo kan shi.
Zai iya yi ba.
Wannan babban beli ne.
Kwarai, babban beli fa ma. To amma imani fa Yana gaba da komai.
Yana gaban shi. Gaskiya ne.
To shine daga nan fa sai ya tafi, aka ba shi kwana, ajiye ka kai wuni 3 ma.
Ya je.
Ya je.
Kai, wannan bankwana wace irin bankwana ce? Ka je kai bankwana da matanka da 'ya'yanka, za zo a kashe ka.
Ƙwarai cewa. Haka ne.
La haula wala quwwata
Bayan ya zo ya samu iyalansa, shikenan Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya kasance yana lissafa da kwanaki kwanaki, yau kwana ɗaya, kwana biyu, kwana na uku, har bayan la'asar, ma'ana faduwar rana, wannan tsakani har yanzu mutum sai ya tara mutane a masallaci. Ce ba zar ina aina sahibuka?
La hawla wala quwwata illa billah.
Ina mutumin da kai belin ɗin nan?
Bi ma'ana da ya tafi kwana 3, ga kwana 3 ya cika bai dawo ba.
Amma bai karasa ba kwana 3.
Eh, Sai rana ta faɗi.
sai rana ta faɗi. To amma akwai buƙata dai a ce mutum ya kafin wannan lokaci, tunda akwai hatsari ai ko.
Ya zo kafin lokaci. Ko babba kuwa.
To shine bayan wato Sayyidina Umar bin Khattab ya tara jama'a, ana cikin wani yanayi haka, sai ga mutumin.
Subhanallah.
Sayyidina Umar yana ganin sa sai kabbara, ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ai ni ma na yi kabbaran Allahu akbar.
Sauran ma sahabbai suka yi takbiri, malam Sha'ibu, Allahu akbar.
Allahu akbar. Ya ɗauki alkawari zai je ya dawo, kuma ya san in ya dawo kashe shi za a yi.
Alkawari. Alkawari. Alkawari ne ai. To ai muhimmancin alkawari.
La ilaha illallah.
Muhimmancin alkawari. Shikenan bayan ya iso wurin abin nan fadar Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sai ya tambaye shi, ce ba mu san ka ba, mu san kabilar ka ba, ya aka yi haka? Ma'ana kana da kamar dama in ma zama ne zaka iya Yawwa, eh, ma'ana.
Ya gudu ya ƙi ya dawo.
Sai ya ce ni fa ban iso wannan fadar ba saboda tsoronka.
Yake gaya musu Sayyidina Umar.
Kwarai, ya ce na zo ne saboda tsoron mahalicci na da na ɗau alkawari.
La ilaha illallah.
Na ɗau alkawari cewa zan zo.
La ilaha illallah.
In ban zo ba Allah zai tambaye.
La ilaha illallah.
Haka wannan ne abin da ya kawo ni, ba wai tsoron ka ba.
Ha, ba batun tsoro tunda wancan lokacin ba passport, babu number waya, ba kaza ba In ya tafi shikenan ya tafi.
Ba tunda mutuwa ba ya tafi ma ya tafi. Babu, babu. Kwarai kuwa.
Kaga babu ta ce yana jin tsoron khalifa kare kama shi.
Kwarai kuwa, shi yasa Sayyidina Umar ya kaddara wannan mawqif, ma'ana ya jinjina masa.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Ya jinjina masa sosai.
Sai ya ce to Abu Dhar, kai kuma me yake faruwa? Me yasa kai belin ɗinsa alhali baka san mutumin nan daga ina yake?
Ƙwaran gaske.
Me ba suka sani ba, baka san kabilarsa, baka san sunansa ba. Sai ce mutum ne yana buƙatan agaji da taimako, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu yi hakan.
Allahu akbar.
Yana buƙatan taimako, dole in taimaka masa.
Yana neman mai mishi beli ba a samu ba.
Ba a samu ba, dole ne na yi. Dole.
La hawla wala quwwata illa billah.
Dole ne na yi. Sannan kuma sai abin nan a ƙarshe dai malam Sha'ibu, a ƙarshen labari shine Sayyidina Umar ya juya ya kalli yaran guda biyu ya ce to yanzu me za ku ce ko kuma?
Na'am.
Sai suka fashe da kuka suka ce ya amiral mu'minin, mun yafe masa wallahi.
Allahu akbar. Allah.
Wallahi mun yafe masa, ba ma buƙata.
La ilaha illallah. Haƙƙinsu na ƙisasi an kashe mahaifinsu.
Sai na Umar ya ce zan ba ku diya daga diyansa daga bai. Ya ce a to amma dan Allah muka bari ai.
La ilaha illallah.
To diya kuma ba ma buƙata.
Allah. Ya lait da ma haka al'ummar mu take a yau.
To haka ya kamata wato mutum ya zamo yana riko da alkawari.
La ilaha illallah.
Ba dan komai ba ne saboda wannan zai sa mutum ya samu ɗaukaka a wurin mahaliccinsa abu na farko.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sannan kuma zai sa ya ga wannan zai sa ya zamo daga cikin sahu na 'yan aljanna. Sannan ya samu kima a idon jama'a duk inda yake rayuwa.
Allah. Gaskiya ne. Duk wanda ya alƙawari ya cika kan dole ya zama yana da kima. To Allah gafarta malam, wato muhimmanci alƙawarin nan fa yana da girma sosai. Wato lokacin da kake maganar muhimmanci alƙawarin nan sai na kalli tarbiyyar mu a yau. Kaga iyayenmu Allah ya ji kansu ya musu rahama, waɗanda kuma suke son rayuwa Allah ya sa mu rabu da su lafiya. Za ka ga tarbiyyar su ta bambanta da tarbiyyar mu a yau. A yau za ka ga magidanci zai fita gida sai ka ga yara sun fito, baba ka sai mana biskit, baba ka sai mana, wani zai ce ma a so mai doki, wani ma sai ka ji ya ce baba a sai min jirgin sama. Kaga shi yaro yana ganin sako ya ba da, kuma sai ka ji uba ya ce to zan so maka, sai kuma ya tafi ya dawo bai so ba. Shin wani yana ta'asiri game da tarbiyya? Yaro kai mai alkawari ka ce in kai na ɗaya zan sai ma keke, ko kuma in kai na ɗaya zan kai ka Kaduna ko zan kai ka Abuja, sai kuma daga baya sai ga ba a cika mai alkawarin nan ba. Wani zai iya yana da ta'asiri game da tarbiyya ko kuwa abu ne zai zama adi tun da yara ne ƙanana ba wani matsala?
La man Shaibu, akwai tasiri, tasiri mai hatsari ma.
Na'am. Na'am.
Saboda asali yaro wato lokacin da ka masa alkawari cewa zan siya maka abu kaza, wannan abu yana nan fa a ransa, ba zai manta ba.
Ba zai manta ba.
Shi yasa in ka dawo daga, in ka komo daga tafiyar naka, farkon abin da zai fara tambaya kafin ma ya ma sannu da zuwa, baba baba yawwa alkawarin nan ina ƙwarai, ina jirgin sama ne, babba abin da zai fara tambaya kenan.
Subhanallah. Alkawarin shi. Ina doki na, in doki ya ce a so mai. Kuma shi yaro wani lokaci baya kallon abu mai yiwuwa da mara yiwuwa.
Ba ruwansa.
Komai ma ya faɗo mai a rai sai ya ce a sai mai kaza, sai mai.
Ƙwarai ƙwarai. Shi yasa yana da tasiri sosai.
Subhanallah.
Dole iyaye su mai da hankali akan irin wayannan lafazuzzukan da mu ba mu ɗauke su wani abu ba, amma yana da zai musu tasiri a rayuwa na mustaqbal ɗin rayuwarsu ba kaɗan ba, wurin mu'amalansu da mutane, wurin mu'amalansu da iyalansu su kansu, ba ƙaramin tasiri zai yi wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa wato abu na farko shine ana so uba ya zama ƙudwa, abun koyi a gida.
Allahu akbar.
In ya zama mai cika alkawari ne, yaran nan fa za su tashi akan wannan ɗabi'ar ne na cika alkawari. Har za su riƙa mamakin mutumin da baya cika alkawari saboda ba su ga haka ba a gidansu.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Akasi kuma haka ne,
Idan sun gane cika alƙawari su tashi da cika alƙawari.
haka ne. Abin da aka awwada shi akan aka sabar masa abin akan zai tashi.
Allahu akbar.
Shi yasa wani mawaƙi yake cewa mashattawusu yawman fi ikhtiyalin faqalladahu bi mishyatihi banuhu wa yanshi'u nashi'ul fitiyani fina ala ma kana awwadahu banuhu aw ala ma kana awwadahu abuhu.
Allahu akbar. Wa abuhu.
Na'am, abuhu haka ne. Yake cewa wata rana ɗawisu wata rana yake ya riƙa tafiya tafiya irin na kasaita, yaransa kuma sai suka bi suna kwaikwayonsa.
To. Suna su ma suna tafiya.
Suna kwaikwayonsa.
Eh.
Me yasa? Faqalladahu bi mishyati abuhu wa yanshu'u nashi'ul fityani fina ala ma kana awadahu abuhu.
Allahu akbar.
Samari abin da iyayensu suka sabar masa a kansu za su tashi.
Allah. Idan abu mai kyau ne su tashi mai kyau.
Kwarai kuwa.
Allahu akbar.
Saboda haka irin tafiyan tawisu yadda take, ba yadda za a yi ka zo ka canja 'ya'yan irin wannan tafiyan zai yi ka canza?
Su ma. Ba zai yiwu ba. Kamar agwagwa ne.
Yawwa.
Jama'a ga tana tafiya tunƙaho da jin kai, to haka za ga 'ya'yanta su ma.
To haka su ma. Saboda haka mutum ake so ya dasa alheri, ya dasa halaye na gari
Ya zama mai Allahu akbar. Na'am.
a zukatan 'ya'yansa da matansa, wanda wannan zai tasiri hatta a makwabta da kuma al'umma gaba ɗaya.
Na'am. To Allah gafarta malam, kana magana akan cika alƙawari. To ni ma ina da wata alfarma. An nuna min lokaci yayi, to amma ina so ka ɗaukan mun alƙawari kai ma. Za ka dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah ya ba mu iko.
Amin insha Allah.
Ka ɗauki wani alƙawari?
Insha Allah.
To Allah ya ba mu ikon dawowa.
Amin ya rabbal alamin.
Masu kallon mu da sauraron mu, hakika mala ya koro bayanai masu matuƙar muhimmanci, sai dai kuma ana nuna min lokaci ya yi halin nasa, da haka dole in tattara inawa inawa mu yi sallama da ku. A madadin ni kaina Shu'aibu Salihu Zaria da bakon shirin namu Malam Yusuf Manzo, wanda yake muka tattauna da shi a tarihin wannan babban annabi, Annabi Ismail alaihi salatu wa atamu taslim. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai a shirinmu na gaba idan Allah ya sa muna sauran numfashi za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.